Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce faragaka qabla shugulik, raran lokaci da ka samu, dama da kake da ita, Annabi ya ce kafin abubuwa su sha kanka, kafin abubuwa su sha kanka. Duk yadda kake ganin rayuwa na waɗanda suka manyanta, iyalai suka kai matuƙa gare su, bukatu suka taso musu a rayuwa, su ma da kamar ka suke. Yanzu idan matashi ya fito bayan sallan isha ya ga mahaifinsa a ƙofar gida a zaune, ya wuce ya kaɗe ya shiga gari ya yawonsa ya dawo, sai ya ɗauka mahaifinsa kamar a'a, duk inda kake shigan nan mahaifinka ya fi ka sanin wuraren. Ba bai sani ba ne, kai ma za ka zo ka zauna ɗin. Zai zauna abinsa tun bayan isha, wanda ɗan rediyonsa in ƙarfe 10 ta yi ko 9 ya tashi ya shiga gida. Kai da yake matashi ne, kana kaɗa gari daga nan kai nan, daga nan kai nan, sai ka ga kamar to wannan ai rayuwansa a takure take. A'a, duk anguwannin da kake zuwa nan shi akan idonsa ma aka yayyanka su. Amma wannan damar ce yanzu bayi da ita. Inda kake zuwan yanzu ba shi ba ne shi a gabansa. Inda kake zuwan shi yanzu ba shi ba ne, kai ma da ka dawo zuwa wannan gun ba shi ba ne a gabanka. To lokacin da wannan damar ta wuce kuma baka shirya ma kanka alkhairi ba, to shikenan kuma rayuwa ta zama rayuwar banza. Rayuwa ta zama rayuwar banza. Saboda haka duk lokacin da ka samu faraga, ka samu wani rara na lokaci, ka samu wani rara na lokaci, ka yi amfani da damanka. Ka san wani a sati ɗaya zai iya kallon fim part 1, 2, 3, 4, 5 har part 10. Ya ga na ɗaya, ya nemo na biyu, ya nemo na uku. Amma ai ya kamata ka yi tunani, me yasa babanka bai kallon wannan abu? Me yasa mahaifiyarka ba ta kallo? Saboda ta gane ɓata lokaci ne. Saboda shi ma ya gane ɓata lokaci ne. Wannan lokaci da zaka kalli fim na awa 1 ko minti 30, ka nemi wani abu mai amfani ka yi. Shi wannan kallon ba zai amfane ka ba. Wadda yake fim ɗin ma abun bai amfane shi ba balle kai. Me yin ma bai amfane shi ba balle kai. Ka yi ƙoƙari ka cikice wannan gurbi da wani aiki na alkhairi wadda gobenka ko jibinka zai amfane ka. Dukkan kunnan da yanzu muke tare da ku, nan gaba kaɗan ƙannenka da 'ya'yanka suna bukatan tunaninka. To a lokacin da ya kamata ka san me ya kamata ka gaya musu, baka sani ba. Yau sau da yawa akan samu wannan ƙalubale. Uba ne ɗansa shekara 7 zuwa 10 sai ya rasa yadda zai yi da shi. Shawarwari da zai bashi a rayuwa wadda ya kamata ya amfane shi bai sani ba, saboda lokacin da ya kamata ya tara waɗannan ilimummukan ya je yin abin da bayi da amfani. Yanzu kuma buƙata ta taso, suna zaune sai mahaifinsu ya rasu, sai ya zama shi ne uba makannansa. Duk abin da za a kyautata rayuwar ƙannan bai sani ba, shi ma bai san nashi ba, balle abin da zai gaya makannansa bai sani ba. To akwai lokacin da ya kamata ka san yaya abin yake, domin gobe ko jibi kai ma za ka wayi gari da 'ya'yanka, yaya za a nusar da su game da rayuwa, yaya za a nuna musu hanyar da za su bi ita kanta a rayuwar duniyan su zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ginaka qabla fakarik, wadatarka kafin rashinka. Kar ka yadda ka yi wasa da dama, duk ƙanƙantar dama na wadata, wajen shimfiɗa ma kanka aikin alkhairi. Duk wadda Allah ya bashi dama ta wadata, to ya bashi babbar damar da ba kowa ke samu a rayuwa ba. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka sha gaban 'yan uwansu, galibi sun sha gabansu ne ta hanyar infaki, ta hanyar dukiyansu, aiki da dukiyansu. Waɗanda ba su da shi daga cikin sahabbai suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dhahaba ahlud duthuri bil ujur. Suka ce masu wadata sun tafi da ladaddaki da Allah ke bayarwa, mu sun bar mu a baya. Suna sallah tare muke yi, azumi tare muke yi, su suna da dukiyar da za su yi aiki da ita, mu ba mu da ita.
Annabi ya ce, to bari in gaya muku abin da da ku risku duk wadda ya sha gabanku in kun riƙe, sannan na bayan ku ba zai iso ku ba. Ya gaya musu kowane takbiri sadaka ne, kowane tahmidi sadaka ne, kowane tahlili sadaka ne. Annabi ya lissafa musu mutum ya sadu da iyalinsa sadaka ne, duk ya gaya musu. Masu kuɗin suna je su ma sai suka fara. Suka sake dawowa suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai abin da ka ɗora mu a kai su ma suna yi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Idan mai dukiya zai yi addini da kansa da dukiyansa, sa'an Ustaz ne? Jama'a mun fahimta? Zai taimaka ma Ustaz ɗin ya yi karatu, ya ɗauki nauyin karatun, ya gina masallacin, ya gina inda za a yi karatun, kuma ya yaɗa karatun. Duk lokacin da ka samu dama ta dukiya, ka yi amfani da ita. Waccar aya da muka ambata, mai hali ne da wadata da Allah ya yi kira ya yi infaki kafin mutuwa ta zo, bai ankara ba sai ga mutuwar, sai yake roƙon Allah ya jinkirta mishi, zai yi infaki, zai yi sadaka mai yawa don ya zama daga cikin salihai. Allah ya ce lokaci ya ƙure, idan ajali ya zo ba a jinkirta ma kowa. Karkare na wani abu da kake da shi wajen taimakawa. Karkare na wani abu da kake da shi wajen taimakawa bayin Allah da kuma taimakon addinin Allah. Karkare na duk abin da kake da shi wajen taimaka ma bayin Allah da kuma taimaka ma addinin Allah. Wadatarka ka yi amfani da ita don gina lahirarka, don gina lahirarka. Annabi ya ce yana daga cikin ayyukan alkhairi da bawa zai yi wadda zai riske shi bayan ya mutu. Annabi ya ce ko dai ya gina masallaci, ko ya gadar da alƙur'anai, ma'ana ya sayi alƙur'anai ko littattafai na ilimin addini da ake karantawa a bayansa, ko ya gina masaukin baƙi, ko ya gudanar da ruwa. Annabi ya lissafa ayyukan alkhairi wadda yana raye da bayan rayuwarsa zai amfane su. Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Annabi ya ce sihhataka qabla saqamik, ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya. Duk yadda ka ganka da lafiya, lafiya ni'ima ce, ni'ima ce, lafiya ni'ima ce, lafiya ni'ima ce, babba ce daga cikin ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai ita. Ka yi amfani da damarka na lafiyanka kafin rashin lafiya. Wani yanzu yana cikin asibiti, an kwantar da shi, ya fi wata guda a asibitin, ko bakin gate na asibitin bai taɓa takawa ba, yana ciki a kwance. Kafin wani lokaci a baya bai taɓa tsammanin haka ba. Ya ɗauka duk yadda yake so ya yi a rayuwarsa zai yiwu kamar yadda kai ma yanzu kake yi. Baka san me zai biyo bayan wannan damar ba. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka yi amfani, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Idan ka fahimci wannan, ka ɗauka a matsayin shawara, ka ɗauka a matsayin nasiha, ka ɗauka a matsayin abun da zai amfane ka, za ka ci ribarsa. In baka ɗauka ba, da ka ce an taɓa gaya maka. Ka ribaci lafiyarka, kar ka bar ƙarfinka, lafiya da kake da shi ya tafi a shiririta. Kar ka bari lafiyarka ta tafi a shiririta. Ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ma. Ka tashi da ƙarfinka da lafiyarka, ka gabatar da ayyukan alkhairi domin gobenka. Akwai ababa da yawa ba da su yiwu ba idan rashin lafiya ya shiga. Da yawa ba da su yiwu ba in rashin lafiya ya shiga. Yanzu yadda muke karatun nan, wani watakila yana so ya zo amma bai jin daɗi. Rashin jin daɗin jikinsa ya hana shi zuwa. Da yana da lafiya zai zo ya shiga cikin 'yan uwansa, ya gaisa da su, ya ji daɗi, ya ga jama'a, ya ji daɗi, a yi sallah da shi, a yi duk abin da da a yi da shi. To kai da kake da wannan daman a yanzu, ka yi amfani da ita kafin wannan damar ta subce. Nasiha ta gare mu shine mu yi amfani da dama da muke da shi Babu wadda ya san abin da zai biyo bayan wannan lokaci da muke ciki idan ba Allah ba. Idan rayuwar ce, za a iya rasa ta. Iya abin da ka kalata a rayuwar, iya abin da ka kalata yanzu yanzu, in yau ka mutu ko gobe, iya abin da za a je a ma hisabi da shi kenan. Ba wadda zai ci gaba da aiki ana ɗauka ana kai maka, matuƙar ba wani abu ba ne da ya taso daga asalinka. Abin da ka tarkata yau ɗin nan shi za ka tafi da shi. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowa yayi nazari, kowace rai ta yi nazari, ta duba me ta tanadar domin gobenta. Ka yi wannan tunanin. Ƙuruciyarka ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi aiki da shi akan addini. Ka yi ƙoƙari ƙuruciyarka da samartakanka, kar ka yadda a tarihinka a ce ku ne 'yan iskan gari, ku ne masu yawo kuna saɓula wando a cikin gari. Kar ka yadda. Kar ka yadda a ce ku ne masu munanan aski a cikin gari. Kar ka yadda a ce kana daga cikin matasan da ba su sallah. Kar ka yadda a ce kana daga cikin matasa masu shaye-shaye a cikin gari. Kar ka yadda. Matashin da ya tashi a cikin nishaɗin ibada tun daga samartakarsa da ƙuruciyansa, matsayinsa ranar alkiyama na musamman ne. Wadda ya tashi a samartakarsa, tun a samartakarsa yana kan turba, yana cikin alkhairi da addini har ya ƙare rayuwarsa, matsayinsa daban ne, Annabi ya ce, a ranar alkiyama. Yana daga cikin mutum bakwai, Annabi ya ce, da za a inuwantar da su a inuwan al'arshi ranar alkiyama. Karka yadda wannan daman ta subce maka. Ka zama rayuwarka kana daga cikin mutanen kirkin garinku, kana daga cikin ma'abuta alkhairin garinku. Ya zama duk wani abu da zai taso na alkhairi akwai hannunka a ciki, akwai ƙoƙarinka. Duk wani abu da zai zama alkhairi na addini, ya zama alkhairi ma al'umma, ka yi ƙoƙari ka samu kanka a ciki. Kar a ce kana cikin masu gina ɓarna, ɓarna a cikin al'ummarka. Domin na daga cikin masifar da yanzu kuma ta shigo muku, matasa ne da su haɗu a gari, a haɗa kuɗi, a tafi Najeriya ko wani gu, a je a ɗebo mawaƙa su zo su musu waƙa a garinsu. Haba malam, iskancin sai ka biya kuɗi a zo a maka. Eh, ka biya kuɗi a zo a yi muku kiɗa, a muku rawa, a saɓa ma Allah a garinku, kuma a ce ku kuka nemo da kuɗinku. Ana yi kana ɗaukan kuɗinka. Wannan kuɗi na Allah ne, ni'ima ce Allah ya maka. Allah ce, wa atuhum mimma lillahi allazi atakum. Allah ce ku taimaka wa addini, ku taimaka wa bayin Allah daga dukiyar Allah da ya baku ku riƙe. Karka yadda a ce kana cikin irin waɗannan mutane wadda suke ɗauko fasadi daga wani gari su kawo garinsu. Karka yadda a ce akwai hannunka wajen shigo da kayan shaye-shaye garinku. Karka yadda a ce akwai hannunka wajen shigo da barna garinku. Karka yadda a ce akwai hannunka wajen raya barna da sabon Allah a cikin al'ummarka. Ka zam daga cikin wadda za su yaƙi wannan abun a fidda shi daga cikin al'ummarka. Abinda Allah ya ɗora maka kenan. Mumini da mumina suna umarni da alkhairi ne, Allah ce kuma suna kore, suna inkarin duk wani mummunan abu. Babu wani abu da za ku ma kanku gata da shi sama da addini. Babu wani abu da za ku ma kanku gata da shi sama da addini. Babu wani abu da za ku yi ma kanku gata da shi kaman kaɗaita Allah da bauta. Ba wani abu da za ku ma kanku gata da shi kamar bin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Wannan gari, jagorori da malamai da shugabanni da muke tare, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zurriyarku albarka. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan aikin alkhairi da imani. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.